Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa YMD Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing, sai ku taɓa alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo mai albarka. Bidiyon mu na yau bidiyo ne akan yadda ake samun kuɗi online. So wannan wani sabon website ne wanda za ka yi rijista da su a yanzu. In ka yi rijista da su, za su baka 500, za ka iya ka rinƙa yi musu order da ita, suna baka ɗan wani kuɗi hakan nan a ciki. So amma in kana so ka samu kuɗi da yawa, shine sai ka yi upgrading, ka saka kuɗinka. To amma kafin ka je ka yi upgrade, maganan sa kuɗinka, ina so in tunatar da duk wanda ya kalli bidiyon nan cewa irin wayannan website ɗin suna nan da dama wanda mutum zai yi rijista, za ka fara sa kuɗinka, kana aiki, kana aiki, suna biyan ka. Wataran in suka kai adadin abun da suke so, sukan iya tafiya ba tare da kowa ya sani ba. To na kawo muku wannan bidiyon nan ne saboda mutane da dama suna tambaya na wane hanya za su bi su rinƙa samun kuɗi a online. Shine in ke musu bayanin cewa akwai hanyoyi da dama, sukan buƙaci na yi musu bidiyo a kai, shine na kawo wannan bidiyon ɗin. To da farko dai ni na yi upgrade a wannan website ɗin, na saka kuɗi amma ban sa kuɗi da yawa ba. Na saka 1,500 ne. To dama za su baka 500, sai kuɗi na zama 2,000, sai nake yi musu order ɗin suke biya na. To kai in kana so ka ji za ka iya, kana da ra'ayi, za ka iya kai ma ka sa in ma 1,500 ɗin, in za ka iya sa 5,000, in sama da haka, duka wannan ra'ayin kanka ne, ka ji kana da sha'awa ne. Amma dai ka sani wataran haka kawai za ka iya neman su ka rasa. So idan ka shiga da wuri ka samu, wanda ya shiga daga baya shine zai rasa. Saboda haka wannan bidiyon a yanzu haka suna nan suna aiki kuma suna biya. Kai tsaye zan nuna muku irin yadda ake musu aiki, kuma zan bar muku link ɗin a description na wannan bidiyon domin ka je ka yi rijista in ka je kana da ra'ayin yi. So da farko ga shi nan, wannan shine cikin website ɗin kamar yadda kuke gani. To yanzu ni na riga da na yi rijista, zan yi login na shiga account ɗina. Kai zan bar muka link ɗin, in ka je kana da sha'awan za ka yi, sai ka bi wannan link ɗin ka yi rijista. So ga shi kamar yadda kuke gani, yanzu zan yi login, zan shiga account ɗina, zan sa number wayana da password ɗina, kai ma abun za ka sa kenan. Kun ga yanzu na yi login, na shiga cikin account ɗina. Wannan duk wani bayanan su ne, in kana so sai ka karanta. So daga can sama kun ga ya buɗe min, in kuka duba daga can sama ga balance ina da dubu biyu yau da ɗari, 2,100 da naira 46. So idan har baka sa kuɗi ba ka buɗe sabo, za su baka 500 ne dama. Sai ka zo ka danna. Yanzu zan nuna muku yadda mutum zai yi withdraw. In ka zo yin withdraw ɗin, zan nuna muku daki daki, ku bi ni sannu a hankali. A nan za ka saka amount, a ƙasa kuma za ka sa password ɗinka na withdraw, kawai sai ka danna withdraw. Amma suna buɗe withdraw ɗinsu ne daga misalin irin ƙarfe 12 hakan nan na rana. To a lokacin ne suke buɗe withdraw, ko ƙarfe 9 na safe. Amma minimum withdraw nasu shine 500. Idan dai suka baka 500 ɗin, sai ka yi aiki ka tara kuɗin da ya kai 500 kafin ka cire. In kuma ka sa kuɗinka wannan shaf shaf ne, za ka iya ka tara 500 ɗin da za ka cire. So ga shi kuna gani, wannan shine hanyar da za ka yi withdraw. So kamar yadda kuke gani wannan a nan da kake gani kuma, wannan shine inda za ka sa kuɗi. In za ka saka kuɗi a wannan website ɗin, sai ka danna nan. So kun ga ga kuɗin nan daga kan 1,500, 5,000, 15,000, 25,000, ga shi nan dai haka sama sama dai, duk yadda kake so haka za ka saka. Sannan kuma akwai wani hanyar dai da ake samun kuɗi online ɗin, shi ma zan ajiye muku link ɗinsa duka biyu, wanda ka so sai ka yi rijista daga ciki. Shi ma za ka iya farawa daga kan ko 1,000 ko sama. Yanzu misali ka ƙaddara za ka yi rijistan 1,500 kenan. Amma in ka saka kuɗin naka kuma, su ba za su ɗauki kuɗin ba, za su bar ma a ciki. Kawai sai dai ka rinƙa yin aiki. In ka tashi, duk sanda ka tashi withdraw, za ka iya ka haɗa da kuɗinka da kuma kuɗin da ka samu a ciki ka tura shi zuwa bank account naka. Amma sai da kuɗinka ne a ciki kafin su baka daman ka rinƙa yi musu aiki. To gashi in ka danna wajen za ka yi deposit, zai kawo ka guri kamar haka. Kowa ya san nan, duk wanda ya san yadda ake biyan kuɗi ta online da ATM card ɗinka. Gashi nan kuna gani 1,500. A nan sai ka zo ka sa lambobin ATM ɗinka gaba ɗaya.
na gaban ATM ɗinka. Bayan ka gama sawa a nan, sai ka zo ka sa expiry date na katinka. Wannan lambobi na katinka, expiry date kenan. Waton nan kuma in ka duba a bayan katinka, CVC ɗin nan, a bayan katinka akwai wasu namba guda uku, su za ka saka a nan. Bayan ka gama sa su duka, sai ka zo ka danna nan inda aka sa payment ɗin nan. Kana danna wannan guri da aka sa pay ɗin, zai nuna maka ka sa PIN number da kake cire kuɗi da ATM card naka. Da zaran ka saka wannan number ɗin, zai banki za su turo maka wani number OTP da inda za ka saka. Kana sa wannan number ɗin, su tabbatar da cewa eh, kai ka buƙaci ka cire kuɗi daga account ɗinka, shikenan kuɗin zai fita daga account ɗinka ya shiga cikin wannan website ɗin. Ka zo ka ci gaba da abun nan yi musu aiki, suna baka kuɗi. To gashi nan dai, ni dama can na saka 1,500 ya zama 2,000. In kai ma kana da ra'ayi, kana da sha'awa, za ka iya sawa. So in baka sa kuɗi ba, wannan za ka danna. In ka buɗe, in baka sa kuɗi ba, a nan za ka danna, sai ka rinƙa yi musu order. Za ka danna sau 20 kenan, wanda zan nuna muku yadda za ku yi. Ni nan na saka kuɗi ne, zan shiga, zan danna na level 2 kenan. Zan danna na nuna muku yadda ake yin order ɗin yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba. So ka tsaya ka ga bidiyon nan har ƙarshe don ka fahimci yadda wannan website ɗin yake. So da farko idan ka zo, sai ka danna nan, gashi nan nan sai ka danna inda nan gurin kenan, gashi na danna. So bayan ya buɗe ma guri kamar haka, sai ka danna daga can sama. Kun ga nan, gashi nan guda 20 za ka rinƙa gani a nan. So daga nan za ka danna inda aka sa order ɗin nan. Kun ga na danna. Kun ga yanzu yana yin haka. Kun ga yana yin haka. Kun gani? To bayan ya gama, sai ka danna wannan na ƙasan ɗin, ba na saman ba, na ƙasan nan, ba wannan ba, na ƙasan, yauwa wannan. To shi za ka danna. Shi za ka danna haka. To in ka danna, bari ya gama mu gani. So gashi ka ga yana gamawa, yana loading, yana searching, zai nuna maka ka danna yes idan da ya abun nan. To kaga sai ka danna inda aka sa yes ɗin nan. To kana dannawa, ka gani gashi a can ya nuna ka yi ɗaya, a nan sun baka ₦6. Za ka ga kuɗin ɗin yawan yau, abun da ka samu yau, gobe in kai zai ƙaru. Yanzu kun ga na yi dannawa ɗaya, sai na sake na yi dannawa, sai na sake rinƙa dannawa, sai ka ta yin haka. To in ka sa 1,500 ɗin nan, a kowane rana za ka iya samun abun da ya kai ko kaman a 130 zuwa 140 haka. In kana yi, kana yi zuwa gaba gaba, za ka ga har kuɗin yana kaiwa 200, 300 hakan nan. Ya danganta da yanayin kuɗin da ka tara a cikin website ɗin, shine yanayin samun ka. Kun ga yanzu na sake dannawa kenan, na sake musu order. Kun ga yanzu na sake yi. To haka za ka yi kowane rana sai ka yi wannan guda 20 ɗin. So idan wannan bidiyon ya burge ka, ɗan uwa, kar ka manta ka danna mana liking, sannan ka yi mana share ɗin bidiyon mu, ka yi subscribing in baka danna subscribing ba, don ci gaba da samun sabbin bidiyoyin mu akan harkokin online na samun kuɗi a online. So zan ajiye muku link guda biyu a ƙasan wannan bidiyon ɗin. Link shi ma wancan ɗaya link ɗin na samun kuɗi ne, da kuma wannan shi ma na samun kuɗi ne. To duk mai ra'ayi wanda ya je yana da sha'awa, yake da buƙatan rinƙa samun kuɗi a online, to gashi nan, wannan shine hanya. Wannan kuma customer service nasu ne da kuma lokacin da suke buɗe withdraw duk za ka gani. Ana cire kuɗi ne daga ya kai daga ₦500 abun da ya sa mutum zai iya withdraw. Kaga ga lokacin suke buɗe withdraw nasu daga 9 na safe zuwa ƙarfe nawa kenan za mu ce. Nan kuma ka ga shi ma daga 9 na safe customer service nasu kenan. Wannan shine WhatsApp number sa na customer service. In kana da wani matsala ko wani abun da baka gane ba, za ka iya ka zo ka yi ma customer service nan magana, za su bi maka kadu su ga duk abun da kake, ka ba su duk wani ƙorafin ka dai hakan nan, abun da baka gane ba su ma bayani hakan nan. Ko in wani abun ka rasa a ciki, za ka iya ka bi su. Nan information ɗinka ne, nan za ka shiga ka saita duk wani, ka sa account number ka da sauransu. Inda in ka tashi cire kuɗinka za ka cire ta gurin. A wannan gurin ne za ka je ka saita duk wannan bayanai. Ba sai na shiga muku wannan gurin ba, kowa ya shiga ya san inda zai je ya saka account number nashi da password nashi na withdraw duka a cikin wannan. So idan kuma kana so ka abun nan copy link ɗinka, sai ka danna nan. Za ka ɗauki link ɗinka, za ka iya ka ba wani ya register da link ɗinka. Kun ga gashi nan, kun ga gashi nan mutanen da suke ƙasa na wannan, kun ga mutum 28. So gashi nan link ɗinka a nan ne za ka kwafe shi. In ka danna wannan copy link ɗin nan, gashi nan za ka copy link ɗinka ka ba wa duk wanda yake so ya rijista ta ƙarƙashin ka. To wannan shine, kana danna nan shi kenan ka copy link ɗin, sai ka je in ma Facebook ne, in ma WhatsApp ne, za ka je ka yi pasting ka tura ma duk wanda kake so. Kun ga ya nuna copy kenan. To kun gani? To haka za ka yi sai ka ba mutum ya yi rijista da link ɗinka in kana da buƙatan ba wani link ɗinka ya yi rijista. Na yi bidiyon nan ne sakamakon mutane suke tattambaya na akan yadda za a samu kuɗi online. Shi yasa na yi ƙoƙari na ga na kawo muku wannan bidiyon. Ina fatan bidiyon ya burge ku, inda na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Yanzu ga shi nan ina sake dannawa, wannan shine hanyar dai da ake musu order ɗin. Ga shi nan ina sake dannawa, kuna gani. So sai ka zo ka danna nan haka. To haka ne dai za ka yi ka yi musu order ɗin. Kamar yadda na faɗa muku, zan ajiye muku link ne guda biyu, da na wannan bidiyon ɗin da kuma shi ma ɗaya ne wani ne wanda ake samun kuɗi online ga duk mai buƙata wanda yake so ya yi zai iya ya je ya yi, wanda baya ra'ayi kuma shi kenan sai ya ta zamansa ya bi wasu hanyoyin. Hanyoyi suna nan da yawa dama, sai wanda ka zaɓa ka ci gaba da yin amfani da shi. To duka duka nan muka zo mu ƙarshen wannan bidiyon daga naku Suleiman Hassan mai channel ɗin YMD Hausa TV. Na gode.